Ina 'yan ƙungiyar masu shan soft drinks? Akwai wasu mutanen da a duniya ba sa iya rayuwa sai sun sha soft drinks. To albishirinku, duk sanda kuka ɗauki goran soft drink ɗaya kuka sha, approximately ga shugan da kuke sha. Wannan per can of 350 mils ma kenan, ƙaramin bottle ɗin. Balle masu shan babban gora, balle masu sha kullum, balle wanda suke sha fiye sau ɗaya a rana. Kun ga dai ba za a wanye lafiya ba ko? Ka tsaya ka kalli bidiyon nan in kai mai son shan soft drinks ne. So shin yawan shan soft drinks me yake jawowa a jikin ɗan adam? Na farko, obesity. Duk wannan shugan da kuke shan, kuna ga ina yake zuwa? Bayan kun sha, jikin ku ɗaukan wanda yake buƙata zai yi. Duk kuwa excess ɗin nan, ragowar nan, kitse yake komawa. In fact, the most dangerous kind of kitse da muke kira visceral fat. Wannan wani irin kitse ne da yake kewaye organs ɗinmu a ciki kamar hanjinmu, zuciyarmu, hantanmu. So banda obesity, za a barka da increased risk of hypertension, increased risk of type 2 diabetes ko insulin resistance, increased risk of ciwon hanta, domin wannan fat ɗin kewaye hanta yake ya jawo fatty liver disease da zai iya kashe hanta. Sannan kuma da increased risk of cardiovascular disease, wato ciwon zuciya. Duk kai kaɗai. Banda wannan, yawan shan soft drinks yana iya jawo ciwon haƙori. Wannan ragowar shugan yana tsayawa a cikin bakinmu, kuma a bakinmu naturally akwai commensal bacteria, wato ƙwayoyin cuta da normally dama suna zaune a bakinmu ne. To sukan yi amfani da wannan shugan su mayar acid, kuma wannan acid ɗin yana iya eroding teeth ɗinmu, ya je ya ciccinye haƙwaranmu, ya bar mu da ciwon haƙori. Na uku, phosphoric acid ɗin da ke cikin soft drinks ɗin nan zai iya zuwa ya kwashe calcium ɗin cikin ƙashinku, a bar ku da mai osteoporosis, ciwon ƙashi, musamman kun tsufa. Duk wannan fa kaɗan ne kawai daga cikin illolin da soft drink zai iya jawo wa mutum idan kawai mutum shi a rayuwar shi baya iya rayuwa sai dai soft drink. So yanzu dai the next time wani ya ɗauki soft drink ya baka, ka ce ka gode, a baka ruwa.